Я горжусь парнями из ЧВК «Вагнер».
Yake cewa ina alfahari. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 23 game da rikicin juyin mulkin Nijar. Kamar da muka gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo a jiya a Talim cewa ainihin wato bayani ya fara fitowa game da zantawar da haɗakar malamai tsakanin Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala suka yi da gwamnatin sojan Nijar. Yau kuma muna tafa da wasu bayanai masu muhimmanci waɗanda suka biyo bayan wancan bayani. Bayanin Sheikh Abdullahi Balalau, bayanin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, inda dukansu suka nuna ƙarfin gwiwarsu da cewa akwai yiwuwar za a ci nasara wajen yin sulhu, ma'ana dai matsala ta fara zuwa ƙarshe. Haka zalika bayanin Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara. Duka waɗannan sun yi maganganu masu muhimmanci waɗanda za ku ji su filla-filla a cikin wannan shiri. Musamman maganar Kabiru Haruna Gombe, irin yadda ya ce sun yi magana da Bola Ahmed Tinubu game da wannan batu, inda Profesa Salisu Shehu ya tashi ya tsoratar da shi game da hatsarin yaƙi. Tinubu da kansa ya ce a ƙara Profesa lokaci, ya kuma ce tun wannan shi Profesa ɗin ya zo cikin taron ECOWAS ya tashi ya gaya mambobi na ECOWAS hatsarin da ke tattare da yaƙi. Haka zalika a yau ma muna tafa da wata maganar mai muhimmanci wacce nake gani saboda muhimmancin ta za mu fara da ita, shine abin da wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar ECOWAS suka ambata. Sun faɗi yadda ita kanta ƙungiyar a cikinta aka samu rabo kai, wasu na goyon baya amfani da ƙarfin soji, wasu ba sa goyon baya. A cewar masu jawabi, sun ci nasarar daƙile da yawa daga cikin mambobi ɗin, suna masu nuna masu hatsarin da ke tattare da yin wannan yaƙi. Ƙarshe sun magance matsalar yin amfani da ƙarfin soji, da alamun matsalar za ta zo ƙarshe a cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika abin da ya shafi ƙaƙuba Nijar takunkumi, yanke mata wutar lantarki, rufe boda, duk sun nemi da a dawo da haka. Waɗanda bayanai ne masu matuƙar muhimmanci, shi yasa za mu fara da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a kun saurari president ɗinmu. Cikin president ɗin ECOWAS akwai Zille, shine na biyu a nan ECOWAS. Kuma shi mu ce yau dai alhamdulillah, wannan taron da muka zauna yau muka tattauna akan wannan matsala da ke Nijar, yau dai muna da farin ciki tunda cikin duk jama'an da muka taru mun samu rinjaye akan waɗanda ba su yarda a yaƙin nan ba a nan ECOWAS. To, kamar kan da president ɗin ya ce, President Zilli ya ce, shine mun tambayi shugabannin ƙasa su buɗe iyaka, kayan abinci ya shiga. Yau yanzu a Malanville muna da mota 1000, sun fi ma 1000 zan ce, da kaya na Niger, kuma 'yan Niger na Najeriya, kuma gashi ana ruwa. Na biyu, akwai wanda suka je suka sauke kaya, mutanen Benin sun fi 500, mota ta fi 500. Yanzu haka tana nan a Gaya, tana so ita ma ta shigo. To, don haka nan ina son dai mu yi al'umma magana, mu ce musu to alhamdulillah, ina jin yau dai shi mu ce a wurin ECOWAS, na parliament ECOWAS, akwai nasara. Mun samu rinjaye 100%, suna son a zaman an buɗe boda, an mai da Nijar wuta, kuma magana a ji a yaƙi babu ita. Dama bukatar mu kenan, kuma Allah yadda ina jin za mu je ƙarshen wannan magana. Muna kuma gaisuwa da malaman da suka tafi yau Nijar, suka yi zama da sojoji akan ai sulhu cikin wannan harkan. To alhamdulillah, alhamdulillah, salamu alaikum.
To yan uwa, Allah ya muku rahama. Waɗannan maganganu da ke fitowa na sassaucin tsanani da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka da zafin da ta ɗauka, za ku iya alaƙanta hakan da wasu abubuwa da yawa. Na ɗaya, za a alaƙanta hakan da rashin goyon baya da suka samu daga mahukunta na Najeriya. Ƙungiyar majalisar dattawa, majalisar dokoki, sanatoci da sauran masu faɗa aji a Najeriya daga cikin malaman addini da 'yan siyasa suna ta caccakar shugaban ƙasa akan ba sa goyon bayan wannan abu. Haka zalika ana iya alakanta hakan da barazanar da suke fuskanta daga Rasha da ƙungiyar Wagner. Kamar yadda jawaban da muka sa muku a jiya na ainihin Prigozhin yana nuna cewa ƙasashen Turai kansu suna fargaba, suna jin tsoron abin da ka iya biyo baya idan suka yi amfani da ƙarfin soji, saboda kasancewar Wagner a Nijar da kuma Rasha ta bayan. Ina gani da matuƙar muhimmanci mu saka muku wani ɓangare na maganar Prigozhin tare da tarjamar maganar, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar Rasha suka yaɗa wannan bidiyo.
Я горжусь парнями из ЧВК «Вагнер».
Yake cewa ina alfahari da waɗannan yaran na Wagner, waɗanda ambatansa kawai yana mayar da ƙungiyoyin Alƙa'ida da ISWAP 'yan ƙananan yara. Ina alfahari da yaran Wagner, waɗanda tuna su kaɗai yana saka Joe Biden cikin damuwa. Ambatansu kaɗai ya sa Amurka ta yarda da gwamnatin da a jiya bata amince gwamnati ba ce, saboda suna jin tsoron haɗuwa da Wagner a cikin Nijar. Kuma muna alfahari da hakan, don haka Victoria Nuland ke sani cewa mu da'iman muna tare da gaskiya da adalci. Da haka ƙofa a buɗe take ga dukkan waɗanda ke neman 'yanci, suna iya haɗewa da mu a duk lokacin da suka so. To yan uwa, Allah ya muku rahama, kun saurari jawaban Prigozhin. Kuma abin da muka faɗa muku a jiya na cewa ita kanta Faransa tsoron Wagner da tsoron Rasha shine ya hana ta ta amfani da ƙarfin soja a Nijar. To ta san barazanar da za ta iya fuskanta. A jiya mun ba ku misali da abin da ya faru a Afirka ta Kudu, mun ambaci abin da ya faru a Nijar din a shekara ta 2010. Balma ana cewa duk juyin mulkin da ake a cikin Nijar da sa hannun Faransa, amma ban da wannan. Kaga wancan ba sa maslahar ta ne, amma wannan ba da maslahar ta ba ne. To kaga wannan kyautuwa a ce Faransa shi ya kamata tafi ba muhimmanci, musamman juyin mulki ne da ake gani yake da alaka da yi mata tawayen dindindin, ta yadda maslahohinta da ƙasar Nijar sun kare kenan. Ƙoƙarin kawo bayan ta ganin bayan tasirinta a cikin ƙasar Nijar. Wannan ne aka fi ganin za ta yi amfani da ƙarfin soja, amma bai ta yi ba, sai ake ganin tsoron Wagner shine yasa ta yi wannan. To a jiyan ba mu ba ku misali da Libya ba, an ba ku misali da ƙasashen Afirka wasu daga ciki. Abin da ya faru a Libya, za mu ga cewa Faransa ita ce ta so ta tumɓuke Gaddafi, sai ta yi amfani da tsarin ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ta samu haɗin gwiwar mambobin NATO daga Amurka da Ingila suka yi haɗaka wajen karya Gaddafi. To me zai hana ta amfani da wannan tsarin a yanzu wajen kawar da sojojin juyin mulki a Nijar, domin nasarorin da take samu, ko mu ce amfanin da take samu da Nijar, wataƙila ma ya ɗara na Libya? Rayuwar da take akan kafaɗar 'yan Nijar ta ɗara rayuwar da take akan kafaɗar 'yan Libya, domin bambanci na ƙarfin Libya ɗin da ita Nijar ɗin. Amma kuma a nan ba ta amfani ba da ƙarfin soji. Sai wannan yake nuna maka a fili cewa akwai abin da suke jin tsoro. Ba yanda za a yi ƙasashen Turai waɗanda suke da irin wannan tasirin a duniya, suke kuma girmama wata ƙasa, suke ganin wani tushe ne na ƙarfin siyasa su a diplomasiyance, ƙarshe kuma cikin ruwan sanyi hakan nan a ce an yi juyin mulki a cikin ƙasar, su riƙa fakewa a bayan wata ƙungiya, ko kuma wasu su ma irin su Amurka su fito su ce kada amfani da ƙarfin soji. To saboda haka wannan hasashen na cewa tsoron Wagner yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya sassautawa ECOWAS manufofinta, hasashe ne mai ƙarfi tun daga abin da ake zargi game da iyayen gidansu. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba kuma yanzu bari mu gabatar muku da jawaban manyan malaman addini, Ubangiji ya saka musu da alkhairi bisa ƙoƙarin da suka yi na kawo ƙarshen fitina, Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Kabiru Haruna Gombe da Sheikh Kabirullahi Malam Nasiru Kabara da wasu sauran malamai waɗanda wala Allah ba mu ci karo da jawabansu ba.
Ta yadda za a samu zaman lafiya. Muka nemi a bamu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna, mu shawara, ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya bamu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. To wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, mai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar da aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummarmu. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya Su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah maɗaukakin sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi kuma a koma kamar yadda ake da, a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
Abin riƙewa da kyau a nan shine dai cewa da waɗannan manya-manyan maluma da kuma shugabanni na ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasar tarayyar Najeriya sun yi wannan tattaki ne domin kawo tasu gudunmuwa ga al'ummar Nijar 'yan uwansu a musulunce kuma a makwabtaka, tare da kawo gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP domin a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da ma faɗin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ga baki ɗaya.
Riyadul Qur'an, kana iya cewa kusan rabin waɗanda suka amfana da ita mutanen jamhuriyar Nijar ne, wanda wannan makaranta kuma har suna ɗalibai suna ta fafatawa suna karatu a ciki. Daga nan sai ni na nake wani babban abin nan, shehu malami da yake shigo, Farfesa Salisu Shehu. Farfesa Salisu Shehu tsohon malamin makaranta ne matakai daban-daban. Ni ma malami ne ya karanta, malami na ne ya karanta da ni a makarantar sakandare, kuma tun daga nan har ya kai matsayin lecturer a jami'a, har yau vice chancellor ne. Shi ne wanda shugaban babban jami'an nan ta Al-Istiqama wacce take Sumaila a nan cikin jihar Kano. Bayan haka shi ne mataimakin sakatare general na wato Supreme Council for Islamic Affairs, wacce mai alfarma sarkin musulmi har yanzu shi ne yake jagorantarta. Lokacin da muka je gaban shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya yi shugaban ƙasa jawabi. Saboda yadda jawabin ya kama hankalin shugaban ƙasa na hatsarin wannan yaƙin da ake ƙoƙarin a ingiza shi ya shiga. Shugaban ƙasa da mintunan da aka bashi suna karewa ya ce, "Ni da kaina na ƙara maka lokaci saboda ina so in ji bayaninka." Kuma ya gayyace shi taron da za a yi na ECOWAS, ya ce, "Ka zo ka yi bayani, sauran shugabannin ECOWAS su ma su ji irin jawabin nan da na ji wato awa da wuri." To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa jagoranci. Ni mai magana, ni kuma ni ne almajirin su gaba ɗaya, Muhammad Kabir Haruna Gombe. Bayan na tsaya daga nan gurin sai mu samu waɗanda za su ƙarisa. Su waɗanda su suka tsara, ga ɗan uwana yana shigowa, za a yi mana bayanin su daga baya, kuma gudunmuwar da suka bayar na ganin wannan taro da muke a halin yanzu karan kansa ya samu nasara. Allah ta'ala ya samu dace. Sunana Muhammad Kabir Haruna Gombe. Darakta ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Suna daga cikin waɗanda suka yi tsare-tsaren wannan tafiya da har waɗannan maluma suka taho wannan wuri. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma shi Alhaji Mele Kyari da na ambata ɗazu, shi ne wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ɗora wa nauyin tabbatar da dukkan tsare-tsaren wannan tafiya daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, ta samu nasara cikin yardar Allah madaukakin sarki. Kamar yadda na ambata, ni ne sakatare na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.